Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Tofa turkashi. Hakika dai Janar Darme Abdurrahman Tchiani na shan dandazon addu'a wajen magoya baya kuma 'yan kishin ƙasa, bayan da shinkafa ƙasar ta samu rangwame da sauƙi wanda man talaka ka iya mallaka tare da dukkan nau'o'in cimaka, kama daga hatsi, shinkafa, masara, dawa da kuma gero da ma dai dukkan wata abin da ya danganci cimaka. Al'amarin dai ya kai inda ya kai. A yanzu haka dai masu sauraro, kamar yadda kuke gani, wani beban bidiyo ne na matasa wanda suke ta'addo'i na musamman ga jagora kuma uban tafiya, Janar Darme Abdulrahman Tchiani, dodon makiya, wanda a yanzu haka dai ya samar da cimaka cikin sauƙi a faɗin jamhuriyar Nijar, wanda 'yan ƙasa ke ta da fifi tare da addu'o'i zuwa gare sa. Bara dai mu ɗan ɗora muku wannan takaitaccen bidiyon, daga misali sai mu ɗora.
Bai, dodo kakana kai, shinkawa kace cikin Bambai, kace asina kenan. Wai, sai babo, sizo kakana, magana shinkawa Bambai, a magana shinkawa Bambai, to Allah ya taimaka, Allah ya kara mutane girma da jagoranci sosai. Sizo, masha Allah, babar kace ni, sai wani. To yayi kyau insha Allah, godiya muka yi. Duka Bambai kadai, wai, sai babo, a sai babo, wai haka na da gudana. Masha Allah. Sai jari. Aye, sai jani sizo. Wai, sai jani, dan dom kace ni. Sai jani, dole. Ko sun ki ko sun so, ko sun ki ko sun so. Wai, sai babo, to Allah ya taimaka, Allah ya ƙara jagoranci. An gaida ku, an gaida ku. Masha Allah. Wai, dodo ka
ke mai ba karamar addu'a ba ce jama'a. Wallahi ina shan addu'a wannan bawan Allah. Ku sa ku saurari ni ikon Allah, yanzu ina tafiya sama hanya. Wata tsohuwa ce na gani tana tafiya, kawai haɗin take yi, Allah sa albarka, Allah sa a gama lafiya, Allah sa mu fi haka, Allah sa ka mai da alkhairi, Allah ji kan iyayen shi. Nace ban ji waje ba, kawai na tsaya da tsohuwa na nace tsohuwa lafiya kuna tafiya kuna ta sa albarka da za a cewa ni kuke sa ma wannan albarka? Sai ta ce haba ɗana, abin alheri ya same mu ga mace ana saida mana shinkafa da wake da hatsi da masara. Nace tsohuwa to ai masara cewa kuka ana saida muku, nawa ake saida muku? Tsohuwan nan tace abin da ake saida musu masara dala 60, abin da ake saida musu shinkafa dala 70, abin da ake saida musu dawa dala 60, abin da ake saida musu wake dala 100.
To tsofaffi ma dai manya-manya dattijai dai, kamar yadda kuka ji, su ma dai ba a ba su a baya ba wajen addu'o'i ga wannan tafiya ta jagoranci ga Janar Darme Abdulrahman Tchiani, wanda ikon Allah ya bashi wannan mulki, wanda a yanzu haka dai al'amari ya kai inda ya kai. Batu ake na cimaka, cimaka ta yi sauƙi, ta samu rangwame a faɗin jamhuriyar Nijar. Haƙiƙa wannan abin yabo ne, abin yabo ne, abin kuma a jinjina ne, a kuma yi fatan alkhairi zuwa ga wannan ɗan tahaliki, zuwa ga jagora Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Saɓanin wasu ƙasashen da ake fama da yunwa da kuma fatara tare da hali na ƙaƙa na kayi, musamman ma idan muka buga misali da Najeriya. A yanzu haka dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu na shan suka da zazzaga tare da habaici, wasu ma har da zagi suke akan irin hali na yunwa da ake fama da shi da kuma tsadar rayuwa. Idan ka gangaro Nijar kuma, al'umma na ta san barka, na ta yi wa jagoran addu'a. Kamar yadda kuka ji dai, al'umma na ta fatan alkhairi bisa wannan aiki tukuru. Janar Darme Abdulrahman Tchiani ba sa'an dukkan wani shugaba ba ne a faɗin Afirka. Tafiya ya ɗauko domin ganin ya girka sabuwar jamhuriya, domin ganin jamhuriyar Nijar ta zama zakaran gwajin dafi a faɗin duniya ma baki ɗaya, inda yake ta tafiya tare da jagoranci na musamman da kuma ƙungiyoyi wanda suke mara masa baya.
Tare da jami'an gwamnatin CNSP da ma 'yan ƙasa baki ɗaya, kowa dai na ta kawo tasa gudunmawar domin ganin an tafi tare an tsira tare. A yanzu haka dai, kamar yadda kuka sani dai masu sauraro, a ƙoƙarin Janar Darme Abdulrahman Tchiani na ganin cimaka ta wadatu, kamar yadda ya faɗa da bakinsa, wata ran ma za a wayi gari ana fita da cimaka domin sayarwa ga ƙasashen waje. Hakan ya fara tabbata domin 'yan ƙasa sun fara ganin gajiyar wannan al'amari na samun cimaka, domin za a iya wayar gari ita kanta ƙasa da 'yan ƙasa akan abin da ake nomawa ya fi ƙarfin buƙatunsu. Hakan zai sa a fara fita da shi domin sayarwa da kuma samun kuɗin shigowa a faɗin Jamhuriyar Nijar. Hakika dai cimaka ta fara yawaita, al'umma sun fara jinjina da kuma jin daɗi a cikin wannan tafiya ta Jamhuriyar Nijar, wanda wannan al'amari ne dai da ya kamata 'yan ƙasa mu tahi tsaye mu ƙara kamawa da addu'a, addu'o'i na musamman, domin tabbas yaƙi bai ƙare ba, kamar yadda 'yan uwa 'yan gwagwarmaya suke ta kira ga 'yan ƙasa domin su farka su kuma lura su gane, domin tabbas yaƙi bai ƙare ba. Akwai makirtattu na cikin gida, makirtattu na ƙasashen waje, makirtattu wanda ake haɗa baki da su domin ciwa ƙasa amana da kuma zagon ƙasa. To don haka dole a tayi tsaye domin kama ma wannan tafiya da addu'o'i bakin gwargwado, wanda za su sa wannan tafiya ta tafiyantu, wannan tafiya ta ci gaba da ɗanɗano da kuma ƙamshi wanda al'umma za su ci gaba da ɗanɗana daga wannan jagoranci na Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Ala ayi halin dai, fatan alkhairi ta kowace fuska ka iya ba da gudunmawarka, ta ajiyunka, ta ƙarfinka, ta bakinka, ta kowace fuska dai. A halin yanzu addu'o'i ka iya yin shi, idan har ba za ka iya yi da ƙarfinka ba, to ka iya ba dafawa da addu'a domin ci gaban ƙasar, domin samun kwanciyar hankali da kuma kawo ƙarshen makirtattu da makircinsu da kuma makircin Turawan mulkin mallaka a cikin ƙasashenmu baki ɗaya. Ilahu Jalla mai duka, ka dafa a cikin wannan tafiya ta ƙoƙarin girka sabuwar jamhuriya da kuma tafiya ta ƙungiyar AES. Ilahu Jalla mai duka, ka kama mana, ka kuma sa wannan al'amari ya kai inda ba a zato, ya kai inda al'umma za su ce dama haka abin yake. To ala ayi halin dai, al'amari ya kai inda ya kai a halin yanzu ma. Muna fata Allah ya ƙara yin jagora. 'Yan ƙasa sai mu ci gaba da addu'a, mu kuma kama da addu'o'i na musamman domin ci gaban wannan ƙasa ta mai albarka, mu kuma fahimci inda aka dosa, domin tabbas akwai sauran tafiya, domin shugaba Janar Darme Abdulrahman Tchiani na da tarin ƙudurrurruka na musamman ga wannan ƙasa mai albarka. To Ilahu Jalla mai duka ya ba mu ikon gani, ko mu ko 'ya'yanmu ko kuma jikokinmu. Allah ka sada mu da alkhairi, ka kuma taimaki wannan ɗan tahaliki. Addu'o'i na musamman da yake sha daga bakunan al'umma da ma dattijai, to Allah ka amsa ka kuma taimake shi a cikin jagorancinsa. Ilahu Jalla mai duka, kai mana gamdakatar. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta.